Karka yadda wani dan wasan Hausa ya zo ya ce wai zai shiga gidan mai gidanka, wai zai masa talla. Ka fara bashi labarin yana aka kare da Yahaya Bello. In bai yadda ba, mu kuma za mu taya ka yaƙi, sai mun fitan ma da su daga cikin gidanka. Saboda haka na ce mun kafa ƙungiya, yanzu duk mutane da dama suna cikin ta. Yau Yahaya Bello an ga yadda aka kare, suka je suka caje hintsaf, daga ƙarshe EFCC ta damƙe shi. Kusan zan iya cewa na ɗan yi magana a kwanan nan, wannan ba magana ba ce, rubutu ne game da 'yan wasan Hausa. To wannan zan ɗan yi bayani ne domin da ƙara faɗaɗa wa 'yan siyasa 'yan uwana kuma 'yan gwagwarmaya manufar maganar. Kusan dai yanzu ana tunkarar kamfen na zaɓen da yake gabanmu, wannan duk wani da ɗan midiya da ma wanda ba ɗan midiya ba, da ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa ba, ya san irin wahalar da aka sha a wannan tenuwar, musamman wajen kare shugabanni da kuma jam'iyya. To kusan zaka ga lokaci zuwa lokaci idan aka ce an buga gangan siyasa, zaka ga 'yan wasan kwaikwayo za su fito suna yi wa 'yan siyasa wasan kwaikwayo a wurin tallan siyasa. To kusan zan iya cewa wannan gabar abin ya zo ƙarshe, domin wannan ina magana ne da yawun ƙungiyoyi da dama. Mun kafa ƙungiya mai ƙarfi wacce take da mabiya sama da mutum 500. Kuma wannan ƙungiya ba iya ta jam'iyyar APC ba ce, ƙungiya ce wacce take da mabiya daga jam'iyyu kala-kala, musamman manya-manyan jam'iyyoyin hamayya. A kowace jam'iyya zaka ga akwai 'yan gwagwarmaya kuma 'yan siyasa wanda ba dare ba rana su aikinsu shine su tsaya su kare martaba da mutunci na jam'iyyarsu. Aikinsu shine su tsaya su kare martaba da mutunci na masu gidansu. To alhamdulillah, wannan saƙon nasu ne. Kusan 'yan wasan Hausa sun saba a irin wannan lokaci ka gan an buga gangan siyasa, suna zuwa su ce za su yi talla ko kuma za su yi wa ɗan siyasa wani aiki da zai zamanto sanadiyar cin zaɓensa. Tun a bayan ma dama mun san ƙarya ne. To a yanzu mun fito ne mu ƙara ƙaryatawa, kuma mun fito da ƙarfi da gaske, ba da wasa muke ba. Wannan kira muke ga kowane ɗan siyasa. Ba wani ɗan siyasan da ya isa a kowace jam'iyya yake mu zauna mu muka san wahalar ka, kuma lokaci ɗaya ka ce wai za ka ɗauko wasu su ci moriyar wahalar nan da aka sha. Wallahi ba za mu lamunta ba, kuma ba za mu ƙyale ba. Wannan ina magana ne da yawun 'yan gwagwarmaya masu yawa na jam'iyyu, ba wai ina magana da 'yan rawa ko kuma 'yan masu yawo wurin wasan kwaikwayo ba. A ina magana da 'yan siyasa kuma 'yan gwagwarmaya kuma jarumai. Kuma ina sanar da su su sani cewa duk wani ɗan siyasa wanda yake ganin abin da muke faɗa kamar wasa ne, wannan mutanen akwai aya, ai sun yi wa Yahaya Bello, an ga yadda aka kare, suka je suka caje hitsaf, daga ƙarshe EFCC ta damƙe shi. Kuma ina ga ko Allah ya kiyaye ba wanda ya ce a cikin su. Kusan dai mu din ne muka ci gaba da gwagwarmaya a cikin jam'iyyar da yake ta APC. To wannan ina mika sako a duk inda kake, in ka san kai dan gwagwarmaya ne na jam'iyya, kai dan gwagwarmaya ne na siyasa, kana da ubangida, ka gaya wa ubangidanka da kai zai yi duk abin da yake buƙata na talla, da kai zai yi. In ba zai yi da kai ba, baya buƙatar ka zo mu muna buƙatar ka, za mu sama maka masauki mai kyau wanda ma yafi nashi insha Allah. Amma in ya yadda zai yi da kai, to da kai zai yi. Kar ka yadda wani dan wasan Hausa ya zo ya ce wai zai shiga gidan mai gidanka, wai zai masa talla. Ka fara bashi labarin yana aka kare da Yahaya Bello. In bai yadda ba, mu kuma za mu taya ka yaƙi, sai mun fitan ma da su daga cikin gidanka. Saboda haka na ce mun kafa ƙungiya, yanzu duk mutane da dama suna cikin ta. Saboda haka idan a PDP kake, mu ba ma bakin ciki. Manufar mu shine yan gwagwarmaya, 'yan social media su mori abin da za a mora a wannan kamfen da za a shiga. Ba wai 'yan media su zo su ci gaba da kare mutuncin masu gidansu ba, kuma a zo a kan wannan gaba ce za a ɗauko 'yan wasan Hausa. Akwai misali da dama, ai mun ga abin da 'yan wasan Hausa suka kare, yadda suka kare da Ganduje, mun ga yadda suka kare da Yahaya Bello, mun ga yadda suka kare da su Atiku duk a baya. Wai yanzu sun dawo wai za su gyara kuskuren su. Ai kun san kuskure kuke, to ba ƙofa, kawai ku tafi ku je ku dan ci gaba da wasannin Hausan ku, kuna ɗorawa a YouTube, dan rabano din da ake samu, ku je ku dinga cefane da shi. Amma siyasa an rufe ƙofa, ba ma buƙata. Kuma ina sanar da duk kowaye kai a fim, wallahi ba za mu daga maka kafa ba, duk girman ka, duk kankantar ka. Domin na ga ma MD din ya fara ɗaukan babbar binjima, yana bin ofisoshin ministoci ana ɗaukan hoto da shi. Abin da ya sa muka daga masa kafa, mun ga ba ya je ya ce a bahi talla ba ne. Daga ranar da muka ga ya ibi mutane ya ce wai a bahi talla, to wallahi ko a APC mutum yake, in dai ba su talla to sai dai mu barar. Wallahi wannan shine saƙon mu. Muna yi wa 'yan midiya na kowace jam'iyya hela, kuma a shirye muke da mu taya ka yaƙi a kowace jam'iyya da ko a Kwankwasiya kake. Muna so 'yan Kwankwasiya in sun tashi hidimar kamfen su da 'yan midiyan su, ba 'yan fim ba. Assalamu alaikum.